Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan bidiyon. A yau zan nuna mana wata sabuwar hanya da za ka iya saka number ka a private number, ko kuma idan wayarka ta shiga cikin private number ka cire ta cikin sauƙi da kanka ba tare da ka sha wahala ba. Saboda da yawa ina shan kira, mutum zai ce wayan shi tana shiga private number, amma ya zai ya cire ta? To, ta hanyar yin amfani da wannan code ɗin shine zai baka dama ka cire wayarka idan tana private number. Sannan kuma idan kana so ka saka ta a private number, duka a cikin wannan bidiyon zan nuna maka. Abu na farko shine idan zaka saka wayarka ta koma private number, shine zaka danna #31, okay, *31#. Kun gan shi kamar haka, *31#, sai ka danna. Kun gani, gashi nan sun sa mana "Hide outgoing caller ID service was enabled." So haka idan ka sa star kamar yadda na sa ɗin, wannan code ɗin shine zai baka dama wayarka ta shiga cikin private number. Yanzu duk wanda zan kira zai ga number ta a private number. Sannan kuma idan zaka cire wayarka daga private number, sai ka sa #31#. To, wannan code ɗin shi kuma shine zai baka dama ka cire wayarka daga private number. Kun gani, zai ce mana "Hide outgoing caller ID service has been disabled." So wannan hanyar za ku ga bata da wani wahala, ita ce mafi sauƙi da za ka iya cire wayarka daga private number ko kuma ka saka wayarka a private number. Kada ku manta, code ɗin da za ka saka wayarka a private number shine *31#, sai ka danna kira. Idan kuma za ka cire ta daga private number, sai ka sa #31#, shine cikin sauƙi.